Duk mai dukiya, duk wani mai dukiya, mai arziki, idan kana so ka samu natsuwa da aikin alkhairi, ka kalli masu arzikin da masu dukiyan da suka kwanta dama, ka ɗauki wannan a matsayin assignment a rayuwarka. Masu kuɗin garinku shekara 20, 30, 10 baya, Alhaji wane ya rasu, Alhaji wane ya rasu, ka samu lokaci na musamman ka yi nazari akan dukiyar wane, abin da ya bari, kai abin da ka sani na harkokinsa. Ka dubi yanzu ya 'ya'yansa suke rayuwa, matan da ya mutu ya ba su yaya suke rayuwa, dukiyar yaya take yanzu, kuma a wani a ina yake kwance. Wannan na daga cikin wa'azi da Allah ya mana a Qur'ani ta ko ta ina, wa'azi da wadda suka gabace. Duk wannan idan local government secretariat ka je, in ka shiga ofishin chairman, zaka ga hotuna na tsoffin ciyamomi an liƙa tun daga na ɗaya, na biyu. Akwai chairman ɗin da lokacin da ya yi chairman, wannan chairman ɗin ma ba a haife shi ba. Wata rana, wata rana, ranka ya daɗe, za a zo a bayan hotonka sai an samu hotuna 50 na ciyamomi, kuma duka sun wuce. Iya ribarka shine kana shiga wannan ofis ɗin, ka yi ƙoƙari ka yi abin da duk waɗannan guda 50 ɗin nan ba su yi ba na alkhairi, shine ka cinye. Amma in ba daƙala ce da raba mu kasa ba, za ka yi na wani a cikinsu ba. Kuma ya tafi, ya tafi. Idan gwamna ne ya shiga ofis ɗin, ga sunan gwamnonin, gawa ne, gawa ne, gawa ne, gawa ne. Wani gwamnan daga cikin waɗannan gwamnonin yanzu ƙashinsa ya yi fari a kabari. Sai ka ɗauki izina. Kai ma za a manna hoton wani gwamna a bayanka ko ba da a manna ba? Da a manna. Ka ɗauki izina. Masu kuɗin, wani harkan jiragen sama yake, yanzu ƙashinsa ya yi fari a kabari. Wani harkan transport kaza yake yi, wani shine mai kamfanoni kaza. Ka bi ɗaya bayan ɗaya, wannan zai taimake ka. Amma wannan shawara ce,